Yanzu abin da ake ta fama a Kano, muna fatan Allah ya mana maganin wannan tsiya da a duniya. A duk duniya babu inda za a yi wa Annabi cin mutuncin da ya masa. Kuma ko masu zagin sahabban nan, wallahi suna da abin da suke cewa taƙiyya. Sukan ɗanyi ba na sunan shi ɗan karantawa wajen zagin sahabban. Amma mutum ya zo ya zauna a kujera ta ilimi ya kira sunan sahabban Annabi ya ce kare ya fi shi kare. Duk kuma sai sun zo sun bi matan annabin nan da sahabban annabi duk sun zage su. Ai da Muawiya aka fara yi, bayan yan lokuta sai aka dawo Anas. Anas kan cewa ma gaba ɗaya ma ba sahabi ba ne. Ka duba duk hadisan da ke karanta a duniya an Anas, wai wani mutum wanda aka haife shi a wannan zamani, a wannan garin, wanda an san yarintansa, an san karatunsa, an san mai idinsa, ya iya buɗe baki ya ƙaryata littafan duniya gaba ɗaya, har wani da zai zauna ce yana tunanin wai a yi masa wai adalci, wai a saurare shi, wai me zai faɗa wa mutane? Ai sai dai a tabbatar masa da kafircinsa, sai dai malamai su tabbatar su ce kai arne ne, kafiri ne kai, a ɗauka a duniya a yaɗa kawai. Amma ba wai dan ya zauna ya faɗi wani ilimi da ake tsammanin to menene zai faɗa wanda ba a san shi ba, menene sabon abu da zai je kawo, menene shi? Babu shi. Musulmi sun zama yayi, ƙarfinsu ya ƙare saboda sun saka duniya a cikin sha'aninsu. Masu mulkin ba an karaske akan addininsu ba, masu kishin addinin ba su da ƙarfin, an rage musu ƙarfi. Amma irin waɗannan mutane waɗanda suke zagin musulunci su faɗa da addini, ba amfanin rayuwarsu a bayan ƙasa wallahi. Kuma wallahi tallahi nake gaya muku, mutane su shirya wa bala'in da zai tunkare su, taɓa annabi ko taɓa sahabban annabi bayan Allah nan na ƙware da Allah ya shaida da matsayinsu da darajarsu, wallahi al'azimu taɓa su ba zai gadan mana da alheri ba. Shi yasa yanzu gashi nan muna cikin wahala, kunci. Duk abin da ka taɓa bala'in tsada, tsada. A tarihi an daɗe ba a yi tsadar abubuwa irin wannan lokacin da ake ciki ba. Mutane tun suna magana har ma sun daina magana. Ballantana manzon Allah, mutum ya saki baki ya mummunan kwatance ya faɗi kalmar da ba za ka iya mai ba ma iya faɗan kalmar nan. Ko don kana neman ka zagi wani ne ka liƙa wa annabi wannan kalmar, ai muni ya isa. Rashin tarbiyyar ta isa. Mutane cakakku, mutum ya je cake kawai zai tawo kawo mutane. Dan wanda yake cikin hankalinsa, wallahi ba dan ƙwaya ba, wallahi ba zai faɗi wannan maganar ba. Da yawa analysis waɗanda suka san yanayin ɗan adam suna cewa irin waɗannan maganganu ba a cikin hankali ake yin su ba, sai da mutum ya gama buguwa kawai ya zo ya faɗi wannan rashin hankali, saboda yanayin mot irin yadda mutum yake lokacin da yake magana baya cikin hayyacinsa. Wallahi wajibi ne wannan mu shirya yaƙar wannan abun dukkan mu gaba ɗaya, da mu da 'ya'yanmu da tattaɓa kunnenmu da jikokinmu da matanmu da maƙotanmu da kowa da kowa, mu haɗu mu yaƙi wannan bala'i. Wajibi ne. Kuma wallahi mutum ya shiru ya zauna a gefe yana ganin bai shafi shi, wallahi bai da imani. Dole ne ka ji zafi a ranka, shine alamar imani.